Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Mata Ginshiƙin Al'umma, inda muke shigo da mata masana domin yin fashin baƙi akan abin da ya shafi darussa daga Ahlul Baiti alaihimus salam, zamantakewa tare kuma da soyayya. A yau shirin namu zai duba ne akan maudu'i mai taken tarbiyya a mahangar Ahlul Baiti alaihimus salam. Ku kasance tare da ni Zainab Abdullahi da kuma Malama Fatima Aliyu domin jin yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Malama Fatima, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da shigowa.
Yawwa, barkanku dai.
Fatan kun zo lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Yau maudu'in namu zai duba ne akan tarbiyya a mahangar Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Bari in baki dama ki fara cewa wani abu kafin in ɗora akan abin da zaki ce insha Allah.
Kamar yadda gabatarwa ta gabata, za mu yi kamar topic ɗin tarbiyya a mahangar Ahlul Baiti.
Alaihimus salam.
To amma za mu iya taƙaita kamar mu ce a ware ya zama kamar tarbiyyar mace a mahangar
Ahlul Baiti alaihimus salam.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a littafinsa mai tsarki, yana cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku tseratar da kawukanku da ‘'ya'yanku daga wuta wacce makamashinta su ne mutane da duwatsu. To idan muka duba za mu ga ta yaya ne za a yi wannan tseratarwar. Wannan tseratarwa ta kasance ne ta hanyar tarbiyya. Wato su kansu waɗanda suka yi imani su tarbiyyantar da kansu, sannan su tarbiyyantar da yaransu, wanda ta wannan hanya ne zai zama sun tseratar da kansu daga ita wannan wuta wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kai. So tarbiyya tana da, za mu iya tana da ma'anoni da daman gaske. Amma za mu iya ɗaukan kamar ma'ana ƙwara ɗaya. Ce tarbiyya tana nufin gina tunani ko hankali ko wasu halayya na gari zuwa ga haddin kamala. Idan muka ce haddin kamala, wanda zai zama haddin cikar kamala, cimma kamala shine ƙololuwar hadafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane. Kamar yanzu a taƙaice kawai a ce me yasa Allah ya halicce mu? Allah ya halicce mu saboda cikar mu samu cikar kamala. So ita tarbiyya ana taimakon mu ne, ana gina mana tunani da halayya ta yanda za mu samu ita wannan cikar kamala. Wanda zai iya kasancewa kamar ta hanyar koyarwa ne, karantarwa ne, nusarwa ne da horarwa, duka zai duka hanya zai iya zama ta waɗannan hanyoyi. To yanzu idan muka duba za mu iya cewa to ita tarbiyyar kamar yanzu dama a ita ma'anar tarbiyya mun iya gane meye hadafin tarbiyya. To hadafin tarbiyya shi kuma a taƙaice za mu ce hadafin tarbiyya shine domin a samar da wasu, a ce ko ce yara na gargaru, ko kuma a ce mutane na gargaru waɗanda za su kasance masu ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin yanzu kamar ƙaulin Imam Jafar As-Sadiq wanda kamar yake kamar sharhi zan ce kenan akan ayar da Allah yake cewa bai halicci aljanu da mutane face don su bauta masa. Imam yake cewa face don su bauta masa, ma'ana face don su san shi, shi Allah kenan. To amma ta wani irin sani kenan? Kin ga sanin Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala kenan. To wanda kuma yayin da aka tarbiyyantar da yara akan sanin Allah subhanahu wa ta'ala, to za su so shi. Idan kuma suka so shi, to lallai za su yi biyayya akan shi. Akwai wani ƙauli na hikima wanda yake cewa lallai masoyi ya kasance mai biyayya ne ga wanda yake so. To kuma wannan za mu iya fahimtar shi ai. Kamar yanzu ko da a zamantakewa ne, ko a ce tsakanin saurayi da budurwa ko mata da miji, idan har akwai soyayya, to lallai zaki samu cewa ana biyayya ma juna.
Tabbas.
To haka ne idan aka tarbiyyantar da yara akan suka san waye Allah subhanahu wa ta'ala, to za su so shi. Idan kuma suka so shi, to lallai za su yi ɗa'a a gare shi. To a taƙaice hadafin tarbiyya shine ya zama cewa an samar da nagartattun ‘'ya'ya wanda za su kasance masu ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ɗa'ar ita ce za ta kai su zuwa ga cimma wannan hadafin cimma kamala wanda shine hadafin halittar ɗan adam. So wannan kamar a taƙaice kenan kamar gabatarwa dangane da shi abin da ya danganci tarbiyya. To idan muka ɗauka kuma muka ce kamar tarbiyyar mace a mahangar Ahlul Baiti, za mu samu cewa lallai Ahlul Baiti sun nuna mana yaya ya kamata tarbiyyar mace ta kasance.
Tabbas.
Kamar ai sanannen magana ne cewa ita mace ita ce ginshiƙin al'umma. To haka su ma a mahangar a wannan ma a mahangar Ahlul Baiti ne dama aka samar da haka. Mace ita ce ginshiƙin al'umma. To idan aka yi tarbiyyar mace har ta zama abin da ake buƙata, to lallai akwai fata sosan gaske na cewa al'umma ta kasance yanda ake buƙata.
Tabbas.
To.
To tarbiyyar mace, kamar duba da bayanin da muka yi a baya, tarbiyya na mace shine ya zama cewa an koyar da ita, an gina ta akan wani tunani, wani hankali, wasu halayya na gargaru waɗanda za su taimake ta izuwa ga cikar kamalarta. Wanda cikar kamala shine dama hadafin da Allah Subhanahu wata'ala ya halicce mu gabaki ɗayan
Ƙari akan abin da kika ce, za a ga kusan ko da yaushe in muna magana kamar muna keɓance mata, mata, mata. To idan muka duba za mu ga ita macen, kamar yadda kika faɗa, ita ce ginshiƙin al'umma.
Sosai kuwa.
Saboda ita mace ita ce take tarbiyyantar da al'umma, za mu iya cewa. Saboda idan mace ta zama ta gari, 'ya'yan da za ta haifa ana sa ran za su zama 'ya'ya nagartattu a cikin al'umma.
Insha Allah.
Shi yasa duk za a ji muna yawaita cewa mace, mace, mace. To fa ita macen nan ita ce farko, ita ce makaranta ta farko ko?
Sosan gaske.
Za mu iya cewa duk wani abu, yaro ma idan ya buɗe idon shi uwa yake fara gani.
Sosai.
Duk wani tarbiyya yana zuwa ne daga mace. Shi yasa muke keɓanta mata, kuma za mu ga ni'ima ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ma mata, kuma wanda ya kamata a ce mun gode mai idan ka zo a matsayinka na mace. Idan muka duba tarbiyya a mahangar Ahlul Bait alaihimu salatu wassalam, za mu iya cewa dama madubanmu yana farawa ne daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha zuwa Sayyida Zainab zuwa salihan bayi. To idan muka duba Sayyida Zahra salamullahi alaiha, za mu ga ta kasance mace mai tarbiyya ce ita tun ma kafin ta zama uwa.
Sosai.
Ta kasance an gina ta akan tarbiyya mai kyau, kamar misali in muka ɗauka za mu ga cewa ta kasance mace ne wanda take da tausayi.
Sosai.
Ta kasance mace mai jin ƙai. Haka zalika kuma lokacin da ta zama uwa, bata miƙe ƙafa ta ce ita To ita bata miƙe ƙafa ta ce tunda na yi aure yanzu fa ni shikenan ta ƙare min.
Uwa ta gari. Uwa ta gari da mace ta gari.
Yawwa. To in muka duba hatta akan ƴaƴanta za mu ga ta musu tarbiyya mai kyau, waɗanda su ne suka zama ma ginshiƙin al'umma. In muka ɗau ɗanta Imam Hussein alaihi salam, za mu iya cewa wannan addinin ya tsayu ne da abu biyu zuwa uku dama. Daga ciki akwai jinin Imam Hussein alaihi salam wanda ya zuba a filin Karbala. To da a ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha bata yi wa ƴaƴanta wannan tarbiyyan ba, to da ya kike gani?
Shine. Da yanzu ba mu san wane hali muke ciki ba.
Yawwa, to da yanzu ba ma nan ma ƙila.
Tabbas.
To shi yasa shi tarbiyya a mahangar Ahlul Baiti ya ƙunshi abubuwa da dama. Akwai abin da ya shafi, za mu iya cewa, tausayi, akwai jin ƙai, sannan akwai kula, sannan akwai kwakwafar da tunanin ƴaƴa kamar yadda kika fara faɗa. Kai a matsayin ki na uwa, ko da ƴaƴanki sun kasance mata ne ko maza, musamman ma mata, to fa akwai bambancin tarbiyyar mace da namiji. Ba za ki ce yanda za ki ma mace tarbiyya haka za ki ma namiji tarbiyya ba. Har ma shi yasa za ki ji ana karin magana ake cewa idan mata sun mace ta gyaru, kamar ma al'umman ce ta gyaru gaba ɗaya.
Ita take tarbiyyar al'umma ɗin.
Tabbas. To shi yasa ita tarbiyyar mace abu ne mai matuƙar muhimmanci. An fi so ma a maida hankali akan tarbiyya akan mace bisa namiji, ba wai ka saki namiji ba. Amma yanayin tarbiyyan da zaka yi wa ƴa mace ya sha bamban da yanayin tarbiyya wanda zaka yi wa ƴaƴa maza. Bari in baki dama ki ƙara cewa wani abu.
Kamar yadda a cikin maganar da kin kawo cewa ita mace kamar ita ce, saboda ita ce ma ƴaƴa suke fara buɗe idanu da. To sai na tuna, kin san tun kafin ma fa a haifi yaro akwai wasu tarbiyya wanda ake yin su ƙarƙashin ƙasa, wanda kuma idan muka duba ya ta'allaka da uwar ne. Saboda akwai kamar a ko a addini, a science ma gaba ɗaya, duk wani abu da ake yi tun yaro yana cikin ciki, to gaba ɗaya yana kwashewa akan shi ne. Duk wani abu da ake, daga magana ne, daga ayyuka ne, da komai da ake, to kuma kin ga ai yana cikin uwa ne.
Tabbas.
To uwa ita mace tana fara tarbiyyar yaron dama tun yana a cikin cikinta ne. Ya take magana, ya take ayyuka, irin su duk wani abu da take yi. Kamar akwai ƙauloli da dama wanda za mu ga cewa tasirin abin da uwa take yi tun yaro yana ciki yana tasiri sosan gaske a tarbiyyar yaro. So maganar da kika yi na cewa ɗa yana fara buɗe ido, to tun kafin ma ɗa ya buɗe ido, wannan ita uwa tana tasiri. To shi yasa gaskiya dama tarbiyyar mace shine yafi zama mai muhimmanci sosai, saboda ita ce take tarbiyyar al'umma. Kamar yadda su Ahlul Baiti suka nuna, mace ita ce ginshiƙin al'umma. Idan ta gyaru, idan ta ginu akan tarbiyya ta ƙwarai, to in Allah ya yarda su ma ana sa ran cewa domin za ta tarbiyyantar da yara ne. Su ma a gaba yaran za su tarbiyyantar, to a haka a haka sai ya zama cewa an samu al'umma wacce take akan daidai.
To idan kuma muka duba muka ga yaya su a mahangar Ahlul Baiti yaya suka tarbiyyantar da 'ya'ya mata, za mu iya kalla kamar a matsayin mu ce ko a kamar matakai huɗu haka. Wanda akwai na farko akwai tarbiyya ta ruhi. Na biyu akwai tarbiyya ta ilimi. Na uku akwai tarbiyya ta iyali, sannan akwai tarbiyya ta al'umma. Idan muka dawo kan tarbiyya ta ruhi, za mu ga cewa Ahlul Baiti abin da suka nuna dangane da tarbiyyar 'ya mace shine a tarbiyyantar da ita wurin ibada da kuma neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a yi ƙoƙari a gina ta akan tsarkake zuciyarta daga duk wani girman kai, hassada ko kuma dukkan wani nau'i na cututtukan zuciya. To idan muka dawo kan ibada, za mu ga cewa lallai su sun kasance ababen koyi ne matuƙa wurin ibada, yanda kuma suka tarbiyyantar da 'ya'yayensu mata akan wanda suka ginu da akan ibada. Idan mace aka gina ta akan ibada, to ita ma ta gina yaranta akan ibada. To za mu ga cewa kenan idan ta gina yaranta akan ibada, za a samu wata al'umma wacce ta ginu akan ibada kenan. Haka kuma tsarkake zuciya. To akwai ita zuciya an dama kamar yadda Allah ya mu ba ma'asumai ba ne.
Tabbas.
To dole akwai wasu abubuwa, akwai wasu nau'in cututtuka waɗanda ya kasance suna nan a zuciya. To wanda ya kamata kuma ya zama cewa an kawar da waɗannan cututtuka ɗin. Kamar misalin su hassada da wasu abubuwa. Akwai wani malami haka wanda yake magana akan, ban sani ba dai ko hadisi ne na a'imma, yana magana akan idan ana son ya zama cewa an tsarkake zuciya daga hassada, dole mun san mu 'yan adam ne. Ta yiwu za ka iya kallon wani abun alkhairi ga wani, ka ji ɗan wani abu ko ka ji damuwa So irin wannan sai yake magana akan cewa to irin wannan idan mutum yana son ya wanke kanshi daga hassada, idan ya zama wanda kake ma hassada, sai ka tashi cikin dare kai sallah raka'a biyu, ka yi ma wannan wanda kake mishi hassada ka mishi addu'a.
zafi ko ka
To idan ka mishi da haka, zaka ga cewa ma shikenan ka daina Ka daina wani jin hassada wani abu dangane da shi.
Ya fita.
Akwai kuma tarbiyyar ilimi. Tarbiyyar ilimi wanda za mu ga cewa su Ahlul Bait alaihimus salam sun kasance su ne ababen koyi sosai wurin ilimi. To sun tarbiyyantar, sun nuna mana wurin tarbiyyar ƴa mace za a nuna mata, za a tarbiyyantar da ita akan neman ilimi. Neman ilimi na kowane fanni. Sannan za a tarbiyyantar da mace akan ilimi wanda za ta san haƙƙinta da kuma san haƙƙin iyalinta. Sannan za a tarbiyyantar da ita ilimi ta yanda za ta yi ƙoƙari ya zama cewa ta zama wata abun alfahari a cikin al'umma, wato wanda al'umma za ta kasance tana alfahari da ita. Akwai kuma tarbiyyar iyali. Tarbiyyar iyali za a tarbiyyantar da mace ta yanda za ta zama uwa mai natsuwa, uwa mai hankali, uwa mai ƙoƙari, uwa mai tausayi, uwa mai nuna soyayya. Haka kuma za a tarbiyyantar da mace akan ta zama mace ta gari ga mijinta. Sannan kuma za a sai muka ce tarbiyyar al'umma. To mace tana da gagarumin rawa da za ta taka wurin tarbiyyar al'umma. Yanzu idan muka duba, ita muryar mace ta fi ɗaguwa sosai akan muryar
Ba za ma ki haɗa ba ma.
To yanzu musamman ma a wannan zamanin Za ki ga cewa namiji zai zo yana ta faɗan magana, yana ta faɗan magana, amma ba lallai a kula ba, musamman yanzu a social media ɗin nan.
da muke ciki.
Za ki ga namiji zai yi magana mai ma'ana, amma ba za ki ga wanda za su kalla ba. Amma
Ba su da adadi, mai da hankali ma ba a yi a kai ma.
wallahi ba za a maida ba. Amma to inda mace kuma za ta yi magana, to nan da ko ba don Allah ba haka za ki ga. To kin ga ta wannan idan ya zama cewa an tarbiyyantar da mace akan yanda za ta tarbiyyanci al'umma, za ta iya ƙoƙari ta tarbiyyantar da al'umma ta hanyar yin wa'azozi, ta hanyar tunatarwa da abubuwa da daman gaske, ta hanyar ba da tallafi da wasu abubuwa wanda ya fi tasiri sosan gaske akan shi ɗa idan mace ne take yi akan ɗa namiji.
Idan mace ne take yin shi tabbas.
To kin ga idan muka duba wa'innan wasu abubuwa ne waɗanda Ahlul Bait alaihimus salam suka nuna mana yanda za a yi ƙoƙari a tarbiyyantar da ƴa mace. Amma bari in ɗan koma baya wurin tarbiyyar iyali. Idan mace ta kasance mai natsuwa, to lallai ana sa ran cewa yaran da za ta haifa su ma su kasance masu natsuwa.
Tabbas.
Yanzu kamar yadda nake faɗa ɗazu, duk wani abu da mace take yi, tun yaro yana ciki yana kwashe waɗannan abubuwa ɗin. Yaro yana sanin yaya duniya take, meye a duniya ta hanyar yanda mahaifiyarsa take yi ne.
Kamar akwai wani abu da aka taɓa yi haka, wani ɗan taro ne haka na tarbiyya da aka taɓa yi. To shine ake magana akan cewa ita kamar yanzu uwa wacce ta kasance tana da hayaniya, tana da hauragiya. To shi yaron da yake cikinta, ko kuma a ce wanda take shayarwa ko wanda take tarbiyya, zai fahimci cewa to yanzu duniyar ma gaba ɗaya a
hayaniya ne, hargagi ne, tabbas.
To amma idan kuma uwar ta kasance mai natsuwa, to shi ma ɗan zai kasance mai natsuwa. Wanda a tafi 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 za a samu al'umma wacce ta kasance mai natsuwa, wacce za ta iya ƙoƙari wurin ya zama an cimma wannan hadafi. Dama duka mun zo duniya ne da hadafi. To wanda idan aka tafi aka tafi za a samu al'umma wacce abin da ya dame ta shine hadafin me ya kawo ta duniya. To wanda kamar ai shine dama abin da ya kamata. Amma yanzu zaki duba cewa yanzu ita duniyar gaba ɗaya dai ga ta nan ne dai.
Kawai dai an dai ya zama dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma kin ga abu rashin wannan tarbiyyan da ya kamata shine ya kawo. Da kamar a ce akwai tarbiyya kamar yadda Ahlul Baiti suka koyar, to lallai ba zai zama muna cikin irin wannan duniyar da muke ciki ba ne.
Tabbas, tabbas. Ƙari akan abin da kika ce, idan muka duba tun daga kan Sayyida Khadija salamullahi alaiha, za mu ga ta kasance mace ce mai dukiya kuma mai abin hannu, mai abin duniya. To inda a ce bata dage wurin tarbiyyan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba, to ita ma fa da Sayyida Zahra ba za ta dage wurin tarbiyyan ƴaƴanta ba. Haka zalika ita ma Sayyida Zainab salamullahi alaiha da ba za ta dage wurin tarbiyyantar da ƴaƴanta ba har su ginu su zama al'umma. Idan muka yi duba a wannan zamanin da muke ciki, zan ɗan yi tsokaci akan wani abu, iyaye da dama sukan yi wani kuskure. Shi ba a tarbiyyan yaro da abubuwa guda huɗu. Wanda iyaye yanzu suna ganin kaman kuma shine, kin ga abu na farko, ba a tarbiyyan yaro da duka.
Sosai kuwa.
To kuma in kika duba yanzu iyaye suna wannan kuskuren cewa shi kaman ma yaro in baka duke shi ba kaman baya ganewa. Na farko ba a tarbiyyan yaro da duka. Haka zalika ba a tarbiyyan yaro da faɗa. Haka zalika ba a tarbiyyan yaro da fushi. Haka zalika abu na huɗun kuma ba a tarbiyyan yaro da zan iya cewa zagi. Tabbas zagi. To idan muka ɗau na farko, zaki ga iyaye yanzu abu yaro yana yin abu kaɗan sai a ga kaman duka shine zai sa yaro ya daina yin abin da yake yi, wanda duka baya tarbiyya. Daga zaran kin fara dukan yaro fa, to ƙila da in kina sa mai zabori, to zai zo ma wannan zaborin ƙila in kin zo kin dake shi da shi zai zo bai mai zafi. Ƙila in kin fara bulala, bulala zai zo bata mai. Kin ga daga nan zai zo ya kangare. In ma yayi abu zai yi tunanin to ai bai wuce a dake shi ba, shikenan ya wuce. Kin ga tunanin shi me bai bashi cewa lallai fa ba wai ana so ya daina wannan abun ba ne. Kawai tunanin shi duka ne zai sa ya daina wannan abun da yake. Haka zalika kuskuren da iyayenmu ke yi yanzu yawanci abu kaɗan zagi. To shi kuma yaro duk abin da uwa take yi ɗauka yake tana daidai ne. Ƙwaƙwalwan shi bata bashi cewa duk abin da iyayen shi suke yi fa ba daidai ba ne. In misali kin saba abu da yaro yayi abu ki zage shi, ki zage shi, to daga nan fa ɗanki zai koyi zagi.
Kuma abin da zai baki mamaki, su kuma sai su zo suna faɗan me yasa
Tabbas, dan me yasa yaro, kuma alhalin ke kika koya ma yaro. Amma in kika nuna ma yaro cewa ko da ya miki abu, ita nasiha da nunawa da janyowa a jiki shine yake sa yaro ya gane cewa fa abin nan da yake yi ba daidai ba ne, ga mafi daidai. So zagi ma ba a tarbiyyan yaro da zagi kamar yadda na faɗa. In kina zagi to ɗanki fa zai ɗauka abin arziki kike yi, daga nan ɗanki zai fara koyan zagi, yana zagi, yana zagi, sai abin ya kai stage ɗin da ba za ki iya controlling ba, kuma zaki zaki yaro ya ƙi bari. Kin ga daga nan an samu matsala, musamman ƴa mace. In kika ma ƴarki tarbiyyan zagi to kin ga akwai matsala. Tunda ana sa ran wata rana za ta zama mahaifiyar wasu. To daga nan me kike tunani? Za a samu al'umma da kuma sai a tabbas sai a hankali. Haka zalika ba a tarbiyyan yaro da faɗa. In na ce faɗa ba wai ina nufin ka ma yaro nasiha ko wani abu ba. Ko da yaushe in yaro ya maka abu tsawa, irin tsawa haka, In yaro ya miki laifi, kira shi, zaune da shi, ki nusar da shi cewa abin da kai fa ba daidai ba ne. Ka bi nan, ka bi nan, ka bi nan, ka bi nan, shine mafita. To yaron ka in Allah ya yarda zai gane cewa shi fa hargagin nan da ake yi baya kaiwa a cimma abin da ake so a cimmawa. To shi yasa a matsayin ki na uwa dole akwai wasu ɗabi'u da halayya da dole zaki siffantu da shi. Misali idan kika zama mai tausayi, to zaki, kamar yadda kika faɗa, zaki haifi ƴaƴa masu tausayi.
Haka zalika idan kika zamo mace mai kamun kai, to zaki haifi 'ya'ya masu kamun kai, musamman ma dai ita 'ya mace. Tarbiyyan 'ya mace shine abu mai wahala. To ba zai yiwu ki tarbiyyan 'ya mace kina da waɗannan ɗabi'un ba, kina zagi, kina duka, kina hargagi. Sannan kuma idan muka koma ɓangaren ilimi, shi ma dole ne a matsayin ki na mace ki zama mace mai ilimi. Saboda idan kika zama mace mai ilimi, to zaki haifi 'ya'ya masu ilimi. Zaki koyar da 'ya'yanki, zaki musu tarbiyya, hatta tarbiyyan ma zaki yi shi da ilimi. In ko kika zama mace jahila, kin ga zaki tarbiyya bisa jahilci.
Matsalar da ake fama da shi kenan.
To zaki ga abubuwa da dama wanda hatta a addini ma haramun ne a tarbiyya. Amma me, saboda baki da ilimin su, sai kiga cewa kaman daidai kike yi akan tarbiyyan 'ya'yanki. Wanda idan muka duba Ahlul Baiti, zamu ga sun kasance masu jin ƙai, masu tausayi ga 'ya'yansu. To bari in baki dama ki ƙara cewa wani abu kafin in ɗora.
To kamar a kin kawo batun kamar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yanayin kika kawo batun misalin Sayyida Zainab. To kin ga yanzu ai tasirin da tarbiyyan da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi ga Sayyida Zainab, wanda shine ya haifar da abin da ko da bayan Karbala ta iya samun dama da ƙwarin gwiwa ta isar da saƙon, wanda in ba haka ba Da yanzu zai zama mu ma saƙon bai riske mu ba.
Ta fuskanci maƙiya.
To amma tarbiyyar da aka yi mata wanda shine ya haifar da wannan. Dangane da abubuwan da kamar kuskure kurakuran da iyaye suke yanzu wurin tarbiyya, kin ga musamman al'amarin duka ɗin nan. To gaskiya ba ƙaramin kashe tarbiyya yake yi ba.
A sa ma yara doka kenan?
Duka, duka.
Duka, okay, eh.
Ba ƙaramin kashe tarbiyya yake yi ba. Akwai shi kanshi kuma dama shi kamar batun ilimi, shi kanshi tarbiyya wani ilimi ne mai zaman kanshi. Wanda ya kamata a ce kafin ma mace ta kai ga zama uwa ta san wannan ilimin. In ba haka ba, kamar yadda kika faɗa, za ta zo kawai tana tarbiyya ne bisa jahilci, ba bisa yanda ya kamata ba. Malaman tarbiyya kamar suna ganin cewa dama duka automatically baya cikin hanyoyin da za a tarbiyyantar da yara. To akwai hanyoyin da zaki bi, hanyoyi na dabara da hikima, waɗanda zaki iya ƙoƙari zaki sa ma yaro, zaki sa mishi son abin da yake so ba tare da kin dake shi ba ko wani abu. Akwai hanya wadda take mai mahimmancin gaske, ita ce hanya ta kamar ka yi ma mutum, kamar ka yi ma yaro horo da abin da yake so. Kamar yanzu misali yaro ne a ce namiji yana son zuwa ƙwallo. Yana son zuwa ƙwallo. To sai ya zama cewa ya yi maka wani laifi. To yanzu hanya wadda za ta zama mai ƙarfi wurin ka ka nuna mishi wannan abin da yayi laifi ne, shine ka hana shi zuwa wannan ƙwallon. Idan ka hana shi, abin zai mishi zafi To gobe idan ka ce mishi ai in kai kaza ba za ka je ƙwallon nan ba, to zai yi ƙoƙari ya kiyaye.
Zafi da ciwo.
To haka nan kuma kamar ni yanzu misali akwai wani ƙani na haka. Shi burin shi kawai idan mun haɗu in bashi wayata. To yanzu idan ina son yayi abu, zan ce to in kai kaza ba zan baka waya ba. Idan abu ne mara kyau. Idan kuma abu ne mai kyau, zan ce idan kai kaza zan baka. To insha Allahu ba tare da duka ko wani hayaniya ba.
Ƙila ba tare da magana biyu ba ma.
Wallahi ko da bai so ya ɓata rai, to zai yi wani abu saboda ya san in ba haka ba ba zan bashi waya ba. To waɗannan hanyoyin, ka horar da yaro da abin da yake so, sannan ka kwaɗaitar da shi da bashi kuma abin da yake so. Suna taimakawa gaya wurin a maida yaro, a danƙwafar da yaro, a tanƙwara shi ya zama izuwa yanda ake so. Amma lallai duka kam kangararwa yake yi. Ba yi da wani fa'ida. Akwai wani ban san ko su Sayyid kamar ko a jawabin menene suke batu akan suke magana akan su ma duka. Sun nuna cewa lallai duka kwata-kwata baya daga cikin hanyoyin da ake tarbiyyar yaro. Kwata-kwata babu su a ciki. To yanzu akwai kuma batu na ilimi. Yanzu mun san dama gaba ɗaya duniya tana tafiya, musamman duniya ta yanzu tana tafiya ne da ilimi. To idan har ya zama cewa aka gina mace aka tarbiyyantar da ita akan ilimi, to za ta yi ƙoƙari ya zama ita ta san mahimmancin ilimi. To za ta yi ƙoƙari ya zama cewa ta tarbiyyantar da 'ya'yanta, na farko ta tarbiyyantar da su akan ilimi kamar yadda Ahlul Bait alaihi salam suka nuna. Sannan kuma za ta yi ƙoƙari su ma ta ɗaura su akan wannan neman ilimin, wanda shine zai kasance daga baya kuma zai taimaki al'umma gaba ɗaya. Yawwa, na tuna batu da kika yi akan haƙuri. Wato tarbiyya tana da gayan wahala.
Tana da wahala sosan gaske.
Tabbas.
Abu ne wanda dole sai an yi haƙuri, an jure, an daure. In dai har ana son a samu ɗa ko ƴa wacce za ta kasance abin alfahari a al'umma. Akwai wani kamar ƙissa ne zan ce ko menene, ɗiyar Imam Khomeini ƙuddasallahu sirruhu, ta je wurin shi haka tana mishi complain akan yaronta, ita ta gaji, yaro ne, kamar yaro ne, ta gaji, baya ji, irin abubuwa haka. To shine yake kwantar mata da hankali, yake cewa ai wannan ladan wannan haƙurin da take yi ba ƙaramin lada bane. Yake cewa inda za ta yarda shi ta bashi ladan haƙurin da take yi da wannan yaron, shi kuma ya bata ladan gaba ɗaya ayyukan shi. To ki duba ki gani.
Girman wato haƙurin.
Girman haƙurin yana da wahala tabbas. Amma kuma idan aka daure aka cije, ba za a samu a cimma natija. To dole iyaye sai sun yi haƙuri, sun yi haƙuri, sun yi haƙuri, sun jure, musamman yara na yanzu. Tarbiyyar yaran yanzu ba ƙaramin wahala ne da shi ba.
Tabbas.
Saboda akwai kuma kin ga kamar wasu abubuwa wanda suke daƙile a ce kamar ko kai kana ƙoƙarin ka, sai ka ga kuma yaro baya zama. Kin ga akwai yanayin society ɗin da muke ciki.
Tabbas, social media ma yanzu ma shi ma ya taimaka wurin gurɓacewan tarbiyya sosai.
Sosai kuwa. To za ki ga kamar a ce in ma ƙaramin yaro ne, yanayin in ya je akwai yanayin influence ɗin abokai.
Tabbas.
To za ka ga cewa kai kana ƙoƙarin ka a nan, su kuma
ana rusa maka a can.
To wani abu mai mahimmanci shi ma dangane da tarbiyya shine addu'a. Yana da gayan mahimmanci ya zama cewa iyaye suna ma yaransu addu'a sosai, saboda za ka yi naka ne.
Ka bar wa Allah
ne kuma zai ci gaba da taimako. Tunda kamar akwai Ahlul Baiti ai sun nuna mana addu'o'i da dama, kamar yanzu a Sahifa Sajjadiyya akwai addu'a wadda Imam Sajjad wanda yake yi akan yara. To yana da kyau ya zama cewa iyaye, addu'a ba ta da wani tsayi, ba gajera ce. Yana da kyau ya zama cewa a yayin da iyaye suka yi nasu, suna nasu, sannan kuma su dinga ƙoƙari suna ma yaransu addu'a. Musamman wannan addu'a ta Imam Sajjad ɗin, mutum zai iya yayi ta sai ya yi ma yaran shi, don Allah ya yarda cikin luɗufin Ubangiji za a ga cewa yaran sun iya kasancewa yanda ake son su kasance. Amma tabbas kam al'amarin tarbiyya akwai wahala.
Tabbas.
Akwai wahala, akwai wahala, musamman kuma ga ƴa mace.
Tabbas.
Musamman ga ƴa mace.
Kuma akwai wasu shekaru ma da zamu iya cewa idan ƴa mace ta kai, to tarbiyyanta ya fi wahala a nan wurin. Kamar yadda kika ce tasirin abokanai, to zaki ga ƙila a unguwa ma yana tasiri wurin tarbiyya.
Sosai kuwa.
Misali unguwan da kika tashi, ƙila yaran da ke cikin anguwan suna da wani irin hali ko ɗabi'u. To saboda cuɗanya da za su riƙa yi da ƴaƴanki, zaki ga za su yi ƙoƙarin wurin lalata miki tarbiyyan ƴa, musamman ƴa mace. Shi yasa ake so ita ƴa mace ko da yaushe uwa ta kasance tana, ya zan ce, tana da kusanci da ƴarta mace.
Babbar ma abokiyarta.
Ta kasance misali ƙawarki, kin san damuwanta, kin san komai nata, misali kin san abin da za ta yi, kin san abin da ba za ta yi ba. Idan kina jan ƴarki mace a jiki, to shi zai baki daman sanin kowane hali da take ciki. In ma bata faɗa miki ba, zaki iya fahimta. Balle ma idan kika sake da ita ma, babu wani abu da za ta ɓoye miki. Ki ɗauke ta a matsayin ƴa, ki ɗauke ta a matsayin ƙawa, a matsayin ƙanwa, a matsayin ɗaliba, komai duka waɗannan criterias ɗin ki haɗa su a matsayin ƴarki, duk ki ɗauke ta a wannan. Idan abin faɗa ya tashi, ki mata faɗa. Haka zalika idan abin da wasa da dariya ya tashi, idan abin jaje, shi zai baki damar ki samu kusanci da ƴarki da zaki iya sanin komai da yake faruwa da ita. Amma iyayenmu na yanzu zaki ga ana sa wani abu wai shi kunya. To kunya yana daga cikin abin da yake cutar da iyaye wurin tarbiyyar ƴaƴansu. Misali tsakaninki da ƴarki babu wani abu da ya kasance na kunya. Komai ya kamata ki nuna ma ƴarki, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. In ta kai daga wannan shekarun zuwa wannan shekarun, abu kaza zaki, kar ki abu kaza. Kin fahimci me nake nufi?
Dama mataki mataki.
Eh, daga wannan shekarun zuwa wannan shekarun kina da kiyi alaƙa da wannan, kar kiyi alaƙa da wannan. In kika yi abu kaza ga outcomes ɗin shi, in kika yi abu kaza ga outcomes ɗin shi. Wani lokacin ma akan ma yara dabara, zaki ga ko da abu bai kasance laifi ba ko zunubi, akan sa ma yara tsoron abun a zuciyarsu, ta yanda misali ba za ma su so su kusanci wannan abun ba, ballantana har su aikata shi ko su yi alaƙa da wanda yake da wannan abun.
So shi yasa ita muke ta cewa mace mace, iyaye ya kamata su gane cewa tarbiyyar ƴa mace ya fi komai mahimmanci, saboda ita take samar da al'umma kuma ita take gina al'umma. Haka zalika idan mace ɗaya ta gyaru, al'umma ta gyaru. Haka zalika idan mace ɗaya ta samu naƙasu, to wannan al'ummar fa ta samu naƙasu. To Malama Fatima, gashi mun ɗauko bayani, in muka duba maudu'in, maudu'i ne mai faɗin gaske, inda za a ce nan da awa 3 ma ba lallai wasu abun mu iya fitar da su ba. To a gurguje, kafin bisa al'adan shirin, kafin mu rufe, zan baki dama a cikin mutane ukun nan ki zaɓi mutum ɗaya. Mata, maza ko kuma iyaye. Duk wanda kika zaɓa zan baki dama a kansu.
Iyaye.
Iyaye? To shikenan, wane saƙo kike da shi zuwa ga iyaye in general gaba ɗaya?
To saƙon da nake da shi zuwa ga iyaye, tunda mun yi magana akan tarbiyya ne. So yana da gayan muhimmanci ya zama cewa iyaye kafin su zama iyaye suna ƙoƙari suna sanin shin yaya aka ce a yi tarbiyya, shin menene tarbiyya, ya ya kamata a yi tarbiyya. So sanin wannan zai taimaka gaya wurin ganin cewa an samar da al'umma wacce za ta kasance ta cimma hadafin da ake dama da aka halicce ta domin shi. So kirana a taƙaice zuwa ga iyaye shine su yi ƙoƙari su san yaya addini ya ce a yi tarbiyya, yaya tarbiyyar Musulunci take.
To masu kallon mu, iya abin da muka iya kawo muku kenan a cikin wannan tattaunawar tamu ta yau. Idan ke mace ce kuma kina da sha'awar shigowa cikin shirin nan domin ba da gudunmuwa, za ki iya tuntuɓar mu kai tsaye a handles ɗinmu na Shahidanmu TV. Kar ku manta, kuna da damar yin tambayoyi ko kuma faɗin ra'ayoyinku a comment section. Ku kasance tare da mu wani lokacin domin jin me za mu kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.